إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baka uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna 15 ga watan 7, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, kuma wannan shine karatu na 15 a cikin wannan littafi Nurul Ikhlas, karatunmu na gida wanda muka saba duk rana irin ta yau. Idan ba manta ba, yau za mu tashi al-matlabur rabi', ƙaramar gaba ta huɗu a cikin, ina ganin al-mabhath thani ne ko ban manta ba, anwa'ur riya wa daqa'iqihi. Ka gani, nau'i nau'i na riya da kuma zaman riya cikin lungu, wanda ganin ta kam sai da karatu, kana karatu ma ya ka kwashi. Hadisin Ibn Abbas ya ce akhfa min dabibin naml, riyan nan ba ta fi sawun tururuwa ɓoyuwa, ala safatin, akan baƙin ƙanƙara ta dutse, sauda kai baƙa, ko yanda ka san sawun tururuwa saman baƙar ƙanƙara cikin duhun dare, baka iya ganin sawunta. Ta za a yi haka ya zama manufar bawa ba Allah ba ne? Ka zo ka yi sallah, ba wanda ake ma sallah sai Allah, amma manufar ka zama ba Allah ba. Ta yaya haka take kasancewa? Mala ya ce wa yuridu wa yuhibbu an ya'rifa annasu annahu yaf'ala ko annahu yaf'alu dhalika. Wa yuridu, yana nufi, wa yuhibbu, yana so, an ya'rifa nasu, mutane fa su sani cewa annahu yaf'alu dhalika, ya aikata wani aiki na alkhairi. Wala yaqsidu al-ikhlas mutlaqan, bai nufi don Allah tsantsa ba. Na'udhu billahi min dhalik. Kaga wannan, ina roƙon Allah tsari daga hakan. Malam ya matsa neman Allah tsari daga hakan. In kaga baka gane akwai haɗari da wahala ba na fita, to baka gane ba ne. Fa haza naw'un minan nifaq, wannan nau'i ne na munafurci. Ka gani, duk lokacin da kiran sallan da Allah zai je da kai kana bacci ya hana ka tashi saboda layi da gajiya, ka kasa tashi, ka ji ka kasa tashi, ka kaddaro dai lokacin inda akwai abu da kake nema a lokacin aka kira ka, zaka rasa shi, kuma kai figi ka tashi da ƙarfi ka je ka karɓa. Wallahi tallahi, wannan shine munafurcin da sahabban Annabi suke roƙon Allah ya tsare su daga gare shi, kuma duk ban fita daga gare shi ba. Yau da zaka nemi wani appointment a gwamnati kila ko shekara wa shekaru kana nema ne, sai rana guda wani ya kira ka ta waya ƙarfe 5, daidai lokacin da kila ladan ya kira sallah, ka ji kai eh baka zai da fara bacci ba, ka ba kanka uzuri, shi dan ya hada da kai ka yanko fatawa ka ba kanka. To ka kaddara in daidai lokacin aka kira ka ta waya, gani nan Kaduna Road, gani nan Kaduna Road zan wuce ko ka zo ka karɓa, ya zaka ji? Zaka iya tashi? In na wuce na wuce.
Ai wallahi ko yanzu ko minti ɗaya kai da kwanciya, firgita za ka tashi ka tafi. Amma ka kasa yi wa sallah haka, to sunanka munafiki. Irin munaficin da sahabbai suke roƙon Allah ya tsare su. Wannan abu akwai wuya ko babu? Wallahi mu mai da hankali malam, kada mu tayi muna ganin Allah namu ne, amma a ƙasa, ƙarƙashin ƙasa muna da matsala. Rashin ilimi da jahilci ke kaiwa ga haka. Jama'a, wannan shine na ɗaya. Na biyu, an yakuna qasdul abdi wa muraduhu lillahi ta'ala, ya kasance manufar bawa, nuhin bawa da manufarsa dai ya zama mi lillahi ta'ala, ga Allah ne. Fa idza tala'a alaihi nasu, kaga fa manufar da ya tashi zai yi sallah don Allah zai yi, ko kuwa nan ko kuwa bai nan zai zo yayi ta. Amma fa idza tala'a alaihi nas, in yaga mutane na ganin shi, nashata fil ibada, sai ya ji nishaɗi da karkashi da jin ƙarfi wajen ibada ɗin. Wa zayyanaha, har ya ƙawata ibada ɗin. Wa hadha shirku sara'ir, wannan shirka ce ne ta mi as-sara'ir, wadda take ta ɓoye, a sirrance mushriki ne kai, a sirrance Allah ɗaya san ka ta, kuma shine dai mai hisabi. To, qala sallallahu alaihi wasallam, na dalilin kamalan shi manzon Allah ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, iyyakum wa shirkus sara'ir, ku yi hattara da shirka ɓoye. Qalu ya Rasulallahi wa ma shirkus sara'ir, ya manzon Allah, wace ce shirkar sara'ir? Qalu ko qal, manzon Allah ya ce, yaqumu ar-rajulu fa yusalli, mutum ne zai tashi yana yin sallah don Allah zai yi ta, amma fa yuzayyinu salatahu, sai ya ƙawata sallar, jahidan, yana mai ƙoƙari ya dage ya ƙawata ta. Amma me yasa ya ƙawata ta ya dage? Lima yara min nazarin nasi ilai, saboda ya ga mutane na kallon sa. Fadhalika shirku sara'ir, manzon Allah da kai ne ya ce wannan ce shirka ta sirri. Kai jama'a, mutum ya ga ka kabe kana sallah daki daki, ka iya sallah irin ta annabi, amma ƙarara shi bai san cewa don ka gan shi ba ne kake haka. Shi kuma Allah da koyaushe yana ganin ka, koyaushe yana tare da kai, shine mai karɓa, shine mai ƙin karɓa, shine mai biya, shine mai sa ka samu sauƙi, shine mai sa ka samu wahala. Rayuwa gab yana ta kaɗa ma shine. Me yasa ka so wani, ka gyara gaban wani, ka daidaita gaban wani, irin daidaita da in Allah kaɗai ke ganin ka baka yin ta? Kun ga haɗari ko? Annabi da kai ne wannan bayani. To ku roƙi Allah ya raba ku da irin wannan shirka. Wata rana wallahi malam, wani ya taɓa shigowa ina limanci, ni nake yi, sai na yi ƙoƙarin da abu biyu. Akwai wani mutum shi baƙo, na yi ƙoƙarin in yi in saita in yi sallah irin ta annabi don ya gani. Wallah ɓangare ɗaya saboda ya koya ya yi irin haka. Ƙarshe ma cikin sallar da na ƙoƙaye sai da na yi rafkanuwa. Wallahi na zo na ruɗe kawai, sallar duk ta tarwatse, abin nema bai samu ba. Wallahi malam, wannan abu na tare da mu fa duk dogon lokaci. Wallahi duk abin da ba don Allah za ka yi baya da wani albarka, bai da wani tasiri, bai da wani daɗi, bai da wani alheri, sai dai sharri cike tsantsa. Kuma yi hattara, wallahi ka yi trouble da zuciyarka. Kun san da zuciya da ƙwaƙwalwa ko suna da bambanci. Galibi in kaga kayi ɓarna daga zuciya ne, in ko kaga kayi alheri daga ƙwaƙwalwa ne. Misali kamar fushi, kaga idan namiji galibi yayi fushi, to.
To zai auno da ƙwaƙwalwar shi, me ya kamata yayi, in yayi me zai biyo baya, ko? Amma mata galibi ba haka ba, sai su mi, sai ya auno da zuciya. Zuciya ita kuma dama kullum sharri ce, ko? Inna nafsa la'ammaratun bisu, ko? Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa annabi da yake wannan khutbatul haja, hadda min shururi mi. Duk lokacin da zaka yanke hukunci zuciyarka sai kayi barna, da hankali zaka yanke hukunci. Shi yasa ake yawan samun kuskuren mata, sai mutum ya aikata kawai zuciya ta ɗibai sai yayi nadama. Amma inda ƙwaƙwalwa ka tsaya ka auno, to za ta baka wasu abubuwa cewa to ai kazan in an yi shi kaza na iya biyowa ba. Duk wannan ita zuciya ba ruwanta da wannan, da ta ji ba daɗi ta yanke maka hukunci za ka yi. Wallahi malam. To a auna, in ka ga ka sa ido sosai wani abu zai raba ka da Allah, kar ka yadda ka yi trouble da shi. Wallahi malam. Na uku, an yadkhula al-abdu fil ibadati lillahi, bawa zai shiga wajen yi ma Allah bauta kuma don Allah. Sallah ce, azumi ne, abinda ya shahi bauta dai ya shiga don Allah, ya faru zai yi don Allah. Amma wa yakhruju min halillahi, kuma ya samu ya fita daga cikin ibadar don Allah. Kaga yayi kadiba wani tashin hankali, ya faru don Allah, ya ƙare don Allah, ta ƙare. Ba shikenan ba, wai na dai gama don Allah, akwai wata matsala. Daga nan fa'urifa bidhalika, sai aka san da wannan abin da yayi don Allah. Wa mudiha, sai aka zo aka yabe shi, ai wani wallahi kai abu don Allah, kai ba wanda ya sani, kai kadai kai, ka dace kai don Allah. Fasakana qalbuhu ila zalika al-madhi, sai zuciya ta natsu da wannan yabo da an kai, bai ji daɗi ya ji ko. Wa munnan nafsi, ya ka ga ko wa munan nafsi, haka na san shi. Eh, ba sai aka yi kawo wannan shadda a saman nunun ba, amma wa munan nafs, mun gane wa munan nafsi ko wa munnan nafsi din, in ma dai haka ne ko? Eh, bi an yahmaduhu wa yumajjiduhu. Shi maƙurar abin da yake nema, yake buri, wa munna tamanni kenan, buri, sai ran shi sai yayi burin bi an yahmaduhu, ai ta yabo nai, wa yumajjiduhu, a girmama shi. Aikin wani aka yi aka gama lahiya, amma sai je yana son haka. Ka yi aiki don Allah ba wanda ya sani, ka koma gefe baka faɗa ma kowa ba, amma a zuciya fa burin kake yi Allah ya bayyana da shi, ka faɗi. Kai malam, inda za a yi ikhlasi, a yi ikhlasi, a yi a zo a yi da gaske, Allah ya zama shi ɗaya aka yi wa. Wa yanal ma yuriduhu min ad-dunya, kuma don ya samu abin da yake nufa na duniya. Wa hadha as-surur war raghabatu, wannan murna din da farin cikin da yake yi, fil izdiyadi minhu, me karkatar rai ne zuwa ga me, wato neman ƙari. Mun gane karkatar rai ne zuwa ga me, neman ƙari. Sai ga mutum yana ji a jikin shi, yana jin farin ciki da murna ta me, ta sababin wannan yabon da aka yi mai, yake jin wannan murna da farin ciki kawai. Sannan ya kasa wadatuwa da wannan ma, har ma ya nemi ƙari. Shine fi ziyadin minhu ko? Yanzu mun gane ai, ta fito fili. Eh, fi ziyadin minhu ba, eh, ya sake neman ƙarin wannan yabon da aka mai, ji daɗi ne, har ya ta neman A ƙara yaba shi. Mun gane?
Wato ya kwaɗe.
Ya ƙi wadatuwa da wannan yabon da aka yi mai ma, har ma mi ya ta neman mi ƙari. Da kuma al-istimrar, a ci gaba da yi mai wannan yabo. Wallahi da an fara shi kenan.
Kuma can ma in ka ƙi so ma shi ma.
Wallahi malam, kai dai ka ɗauki matakai da za ka yi ma Allah shi ɗaya don shi, da an yaba da ba a yaba ba bai jin komi, ba ka jin komi. To ka gani, wallahi malam, ai shahara sharri ce, ba ta da wani alkhairi. Wallahi malam. Malam ce wal husulu ala matlubihi, da kuma samun abin da yake nema, wannan ya dullu ala riya'un khafi, yana nuni zuwa ga ɓoyayyen riya, ɓoye take, ba wanda san ka sai Allah. Abu na huɗu wanda za mu tsaya a kai, wa hunaka riya'un badani, akwai riya ta jiki ma malam, kaman yuzhiru sifara wan nuhul, kaman yuzhiru sifara wan nuhul liyuriya an-nas bidhalika annahu sahibu ibada qad ghalaba alaihi khawful akhirah. Akwai wanda kamar wanda mi zai bayyanar da mi asifar al-isfirar al-wajhi, fuska ta yi irin yalo yalo haka, ya nuna fuskar shi ta yi rici rici, wan nuhul, da kuma mi, da kuma rama, rama ba raman jiki, sai ya nuna su. Yayi haka ne luriyan nas bidhalika annahu sahibu ibada, don nuna mutane cewa shi fa mai ibada ne. Qad ghalaba alaihi khawful akhirah, zunzurutun tsoron lahira ne ya rinjaye shi har ya rame. Ikon Allah. Ka gani ko? Malai ce wa qad yakunu riya bi khafd as-sawt, riya ma na iya kasancewa ta hanyar mi sassafta sauti, kaga mutum yana magana can ciki ciki don a ce na Allah. Wallahi a ce in wani bawan Allah. Eh?
Irin magana ustazai ga ka ɗaga murya ɗin nan.
A'a, ai shi ɗaga murya dama bai da kyau. A'a, wani dai zai make ta don a ce mai na Allah.
Na gane kalmar.
Eh. Wa zabul shafataini, da kuma mi tamuƙewar labba nan, ya tamuƙe ya bushe. Eh, li yadulla an-nas ala annahu sa'imun, don yana mutane cewa shi yana azumi. Shi musulunci wallahi kar yake ganin kowa, ba wanda a ɓoye, kowa bayyane yake a gurin musulunci. To mu duba mu ga wayannan abubuwa. Eh. Mu duba mu ga wayannan abubuwa duka, inda ka ji kana da matsala wallahi ka saito ma kanka. Kar ka ɗauka wani na nan wanda zai taimaka ma akan haka, babu, kai ne za ka yi wa kanka. Ina inda matsala take, gyaro ma kanka kayan ka saito. Wallahi malam. To nan za mu tsaya, tunda dama muna ma kanmu training ne. Yanzu mu duba wayannan abubuwa mu taimaka ma kanmu. Kaga kun ga shirka cikin lungu ko? To wallahi akhfa min dabibin namli, gaskiya ne. Eh. Shi yasa nake damuwa Da yadda su Ashaka suke gudanar da al'amuransu, wallahi malam. Ni ba na musu su tsaya su yi bakin abin da ya halasta. Duk wasu masu da'awa a ƙauye su ji tsoron Allah, su daina bayyanar da ita. Asali bayyanar da ita akwai sharri guda biyu. Sharrin farko, shaiɗan zai zuga ku ku samu riya, ko sai ku ji ganku, ku ji ai ku yi ma Allah wani abu, shi kuma Allah baya son haka. Abu na farko kenan. Abu na biyu, idan kuna shiga mutane na musulunta, Kiristoci na iya muku wani sharrin da ba kwa tsammani. Duk wani abubuwa akan sai ku ɓoye, ko da za a wayi gari kowa zama musulmi ko a arewacin Najeriya ya fi. Yanzu Ashaka kwanan baba ya koka ba yanda fastoci suke mai ko suke bibiya tai. To me yasa kai sai ka bayyana duk abin da kake yi? Kai wa Allah shi kaɗai ya sani, ko kai abin da zaka iyawa. Ba muna iya ba mutum uzuri idan ya zo raba ma waɗanda suka musulunta kaya ya yi bidiyo, to muna iya haya za mu ɗan baka uzuri cewa ƙila wani ya ba da kayan don ya ga ka bayar, ko ya tsaya haka. Amma kana yawo a daji, ka tsallaka ruwa, ka hau dutse, ka hau icce, ka yi posting, ka nuna ga ka cikin daji kai mai da'awa, Allah wannan ba wani uzuri za mu baka, mun san riya ce kawai. Allah tsare mu. Eh, kai wannan wahala kuma ba a karɓa ba malam. Shi yasa mutum ya karanci ikhlasi kafin ya fara. In ba haka ba sai ya aikin haba'an mansura. Allah tsare mu. Allah in mun yi ka karɓa. Duk wata hanya ta riya Allah ka toshe mana ita ya Allah. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل والاعتقاد وفي دروسنا كلها يا رب.
آمين.
السلام عليكم. Eh.
Yace kar mu rinka la'antar shi idan muka koma ba kuma mu rinka bibiyar shi.
To wallahi malam.
Malam.
Eh.
Kuma in suka gano musulmai suna shiga dajujjukan nan suna musuluntar da mutane, su ma za su ringa kutsawa.
To ka gani ban ga, kaga ba inda yake alheri bayyanar da wannan babu.